Ana wata ga wata.
Me yake damun ki ne kike ta fushi? Ko kuma dan jiya na miki faɗa akan yanayin zamantakewar mu shine ranki yake taɓa ce kike ta kuncin rai?
Shiru ma magana ce ayin ji Hausawa. Wannan ma ai ba matsalar ka bace, ba damuwa ka bace dan ka shigo ka same ni a cikin irin wannan yanayi.
To duk me ka waɗannan maganganu? Shikenan kawai shikenan da na miki misali da Salma shikenan sai ki tada hankalinki.
Wannan kake ɗauka a matsayin ƙaramin magana? Gaya min in ji. Ta yaya aka yi kasan Salman? Tsawon wani lokaci ka ɗauka wa ita ka gane kyawawan halinta da munanan halinta kake cewa in zo in yi wannan da ita? Eh? Me ka sani a kanta? Gaya min in ji. Me ka sani a kanta? Shikenan, ni kuma yau zaka gaya min, sai ka gaya me tsakaninka da ita. In neman ta kake ka gaya min kawai ni.
A'udhu billahi. A'udhu billahi. Ya zaki dinga irin waɗannan kalamai kina danganta ni da matar da take matar aure? Matar da kuma take matar aminina, ko iskanci zan yi na yi da matar aminina? Haba. A ya kamata ki san irin abin da zaki ringa faɗa, wannan bai dace ba.
Dan me yasa ba zan faɗa haka ba? Baka da aiki kullum a cikin gidan da sai kiran sunanta. Ka san irin mugun kishi na kuwa? Ka san da nake da kishi?
To ke ki yi ƙwazo mana, ki ma ki abin da ya kamata. In na faɗa laifi ne? Bai kamata ki ringa furta irin waɗannan maganganu ga masoyinki mijinki kamar ni ba, ki ringa dangana ni da irin wannan mugun alkaba'ir. Akan me?
Sai kai ai.
Akan me? A ni ba na san ya kamata dai ki san irin lafazuzan da za su ringa fitowa daga bakin ki idan rai ya ɓaci. Waɗannan ba kalamai ne waɗanda suka dace ba ki ringa faɗa. Za ki iya janyo ki kalaman da za su iya hassala zuciya, kalaman da za su iya zuwa su kawo rabuwa a tsakaninmu. Da Allah da Annabi nan gaba ki rinka duba abin da i dace, waɗanne kalamai za ki amfani da shi, ya ika ma ki tattausa murya kuma ki danne zuciyarki idan rai ya ɓaci. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba matuƙa, kuma ni na fito na gaya miki ba na son irin wannan. Kar a sake. Kar a sake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, my dear. You are welcome.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a. Amu alaikum salam. Hakin ƙaraso kenan.
Gashi har na zo, ki ko shirya baki ba?
Wallahi in gaya miki ko shirya ban yi ba, amma yanzu dududu shirin na minti nawa ne. Yanzu zan shirya in fito, da fatan dai kin ci abinci a gidanki.
A'a. Daga gidana fa nake, ta ya za in baro gida ban ci abinci ba? Kuma ma ni bana kaiwa ƙarfe 9 ban ci karya ba.
Dan wallahi tallahi babu abin da na dafa a cikin gidan nan, ba abinci.
A to ai ku yan hutu ne dama, ku yan gayu ne, sai sanda kuke so kuke tashi.
A sannan yau ke ce a gidan nan haka da sassafe?
Wallahi. A wurin ku ne sassafe. Ƙarfe 11 ne safe? Ni ƙarfe 7 ma na tashi na fara aikace aikace.
Aiki kina da ƙoƙari, kowa ya san ƙoƙarin ki. Wasu su kwanciya suke su bacci ba abin da ya dame su.
A ta ya mutum zai kwanta ya ta bacci ba zai tashi aikin gaban shi ba? Ai bai yi ba. Ina jiran.
Hello?
Alo? Eh, gani a layin ku.
Da sassafe haka? Ƙarfe 9 fa yanzu.
Kamar yaya? Ah, to ai ni gani nake ma kamar na makara. Kwana ne fa ina zumuɗi, ina ta hanzari kan ma a ce na abu.
To shikenan. Yanzu zan je wurin Malam Habu mai gadi. Idan ka ga ya fita sai ka shigo. Sannan zan shiga kicin. Zan sa Hadiza aiki. Lokacin sai ka shigo cikin ɗakina.
To shikenan. To.
Ta ci gaba da cewa ba zai taɓa yarda ya sake ta ba, don sau nawa ina ƙoƙarin saita shi akan ya sake ta, amma buɗar bakin yaron nan wallahi sai ya ce min Allah Da na rasa Laila gwara na rasa komai na rayuwa.
Malam Habu.
Don Allah ne kaɗai ya san yadda nake jinta.
So nake ka karɓo min biredi a waje.
Zan iya rayuwa babu
Na 200.
To shikenan.
Haka fa kullum yake ce mun. Don haka na gaji na zuba wa sarauta Allah ido. Amma wallahi yaron nan ana ɗaura auren ya dankara mata saki uku ya bar mu da jin kunyar iyayenta.
Ya na ga ka zauna kaman ba a ɗakin Saudat kake ba.
Ai nan ɗin ba ɗakin Saudatun ba ne. Kin ga akwai dalilai masu tarin yawa da za su sa ba zan sake a cikin gurin nan ba.
Kaga, na faɗa maka baka da matsala daga nan har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ai duk laifin ki. Yanzu da baki yi masa wani laifi ba ya je hana ki fita. Da yanzu ina can inda muke saba abin nan ina jiran ki.
Ai yanzu ɗin ma ban ga daman fita ba ne. Kawai so nake in hukunta shi a cikin gidansa.
Aina?
Ƙwarai kuwa.
Kin ga dakata. Ba zan je ɗakinsa ba. Duk kutsar nawa gaskiya ban kai ga haka.
Matsoraci. Ai na kai faki.
Ina katafaren supermarket ɗin nan a bakin hanya. A nan na baka ta.
Ka ji wani ɗan bakin ciki ko? Bari in duba.
Waye? Wane ne?
Malam Habu ne.
Oh.
Eh, ga biredin.
Oh. Hadiza! Hadiza! Na'am? Kai wannan kicin.
Wallahi, dama yunwa nake ji, ban ci abinci ba. Kin san haka na fito ban karya ba.
Anyway, bari in je samo maka abin da za ka ci.
Abin da zan ci ko abin da za mu ci?
To ai ni kaka damu, already ina da abincin ci.
Ah, to shi kenan. Na za a maka.
Hadiza. Kin gama da ayyukan naki?
Eh, na gama.
Na canji na.
Ga su nan.
To ki riƙe. Ki je gidan Anta Amina da shi. Zan kira ta, akwai saƙon da za ta baki ki kawo mu.
Ta.
Yawwa. Fita mu je falo, gidan ya zama namu.
To yar aiki ko fa?
Tuntuni na tura ta wace anguwa can nesa, bayan za ta dawo ba. Mu je.
Salma, Salma, ba ki da kyau. In dai dage dai sai na saki jiki a ciki.
Gaskiya idan baka sake wanda nake so ba, akwai tawaya a cikin jin daɗin mu. Ya kamata ka dinga jin ka kamar a gida kawai.
A'a, ai ji na ɗin nan kamar a gida ne fa ba zai yi wallahi.
To ka ji ka kamar a hotel.
To, dama dama kenan. Wallahi Salma, zan so a ce akwai wata dama da za ta mayar da ke matata.
To ai dama ba jiranta ake yi ba, yin ta ake yi. Ka nemo ta.
To ta ina zan nemo ta?
Kai za ka duba ka gani.
Kai. Ai in akwai ma guda ɗaya ce kawai, sai dai idan in Abdulsamad ne ya mutu.
Idan kuma saki na ya fa?
Kai. Ba zai ma sake ki ba. Ai ba zai taɓa sakin ki ba. Sama a ce ya sake ki, shikenan daga an sake ki kawai sai a ganni kuma na to ina neman auren ki. Haba Salma, ai da kunya. Da kunya Salma, ai na ba zai yi ba.
Yanzu har kunya za ta shiga tsakaninka da neman aure na idan ka samu dama? Ashe duk ihun dila kake yi min?
A'a, ai ba haka nake nufi ba ne. Ba ki gane ba. Ai ki duba irin aminantaka da alaƙa da take tsakanina da Abdulsamad mana.
Gaskiya kowa ba ya san ku aminan juna ne tun daga shi ɗaki ɗaya ma kuke shiga.
A'a. Kina fa da matsala fa.
Kai ne dai kake da matsala tunda kana tunanin mutuwarsa ce kaɗai za ta iya mallaka maka ni.
Ai baki gane ba ne. Baki ji Hausa ana cewa ana barin halak don kunya ba?
Aw. Dama kana da cikin masu kunya ban sani ba.
Ƙwarai da gaske mana. Ai kunya ina an kika zo nan to kin zo makura.
Na ga alama. Na ga alama. Mai kunya. To, yanzu tunda ka ce mutuwarsa ce kaɗai za ta iya mallaka mu ga juna. To, ya za a iya mutu?
Ta ya ku zai mutu? Sai lokacin sa yayi.
Au, kana nufin za ka iya jira har lokacin da kwanansa zai ƙare? Ba za ka iya ƙirƙirar mutuwansa ba?
Ke Salma, mijinki ne fa.
Haba Jafar, abokinka ne fa, kuma ga ka a gidan shi a ɗakin sama.
To ai wannan daban. Wannan wani abu ne daban, amma zancen mutuwa kuma ai.
Baka tunanin inda zai iya sani zai iya mutuwa, musamman idan ya ji kai ne?
Ba ma zai ji ba. Ba ma zai ji ba. Wannan wani irin zance ne haka kike yi haka? Haba.
Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni nake faɗa ba.
Lafiya lau ya gida? Lafiya lau wallahi.
Ahab, ka zauna kana jiran mutuwansa. Idan shi bai mutu ba kai ka zo ka riga shi mutuwa.
Waye gaya miki zan mutu? Ai mu mutuwa ba yanzu ba tukunna. Ina irin mutanen da ake cewa masu nisan kwana? To ni ne jagoransu.
Kai dai ba a yi wa mutuwa kuri.
A Salma, bar wannan tukunna, ai mu da sauran lokaci.
Waye? Wa? Manya manya. Ke ce haka ko waya babu? Da kin zo kuma baki same ni ba fa.
Kin manta kin gaya min kin ce kin yi laifi a cikin gidan nan an baki sati ɗaya babu ke ba fita?
Yau shi ma ai ya san magana kawai yake yi. Kin san da fa.
A da ba. Ai yanzu kin zama matsoraciya tun da ya kai karan ki baki da wani katabus.
Yanzu dai daga ina kike, ina kuma zaki je kika biyo mu?
Kika san ko takanas ta Kano nan gidan zanzo?
Ka ba. Na fa san ki, ke ne zaki zo takanas? Kila dai hanya ne da ya biyo da ke kika zo.
Shikenan, na ji tunda ba za ki yabe ni ba, na yadda.
Zan yabe ki duk ranar da kika yi abin yabo. Duk ranar da kika taso kika zo takanas kika zo gidana.
Kwantar da hankalinki. Insha Allah kwanan nan zan fara abin da za ki yabe ni.
Allah ya sa a dai riƙa rama makura aniyarta. Daga ina?
Wallahi daga gida nake.
Ke da mai gidan ne kuke ɗaya?
Ni kaɗai. Zan je wajen
Zan je gidan wata friend ɗina ne in je in duba kayayyaki, kawai sai na decide bari in fara biyowa ta gidan nan in ganki kafin in wuce.
Kaya suturu?
Ko kina so ne?
Ah, ina da su da yawa, ko ɗinki ban kai ba, kin gan su jibge a ɗaki. Kin ga ma akwai wani da na siyo mana guda biyu, bari in je in ɗauko sai mu.
Ba matsala.
Yawwa, me ya kawo ta? Eh?
Hanya ce ta biyo da ita. Wai gidan ƙawarta za ta je, shine ta biyo ta nan.
A uban waye ba ta izinin fita?
Ah, je ka tambaye ta. Me ya zafi?
Ki dan Allah dan Annabi, a komai sai kin kawo wasa a irin wannan yanayin ma da ake ciki. Haba, me yasa kike haka ne?
To ai kai ne na ga ka zo da wani renin hankali. Kana nan kana sha'aninka, kuma kai kana tambayan waya ba ta izini. A'a.
Ki je ki sallame ta.
In sallame ta ta je ina bayan ta san kana nan? Ta sani. Kanka. Yanzu ma. Cin hancin zan bata.
Dan Allah, kin ga, dan Allah ki daina wasa a ciki, dan Allah, dan Allah ki daina wasa a irin wannan al'amari.
Zan daina idan ka san lokacin yadda dai. Kira maka ita. Kin gansu? Sun yi kyau ko?
Sun kyau. Ashu. Bari in tashi in tafi saboda kin san bai san da zuwa na ba. Kar ya je gida bai same ni ba.
A'a, ba za ki tsaki ci abinci ba, yanzu fa na ɗaura girki.
Zai kai minti na kafin ki gama?
30 zuwa da 5 haka, bai daɗe da na saka.
Gaskiya ba za a ci da ni ba.
To shikenan. Kayan fa?
Kin san yanzu abin da zai faru? Ki ba wa telan ki ɗinka mana, dan na ga telan ki ya iya ɗinki sosai. In ya ɗinka mana sai in zo in ansa.
Ba matsala. A raka ki? Ba sai ki raka ni bai, zaman ki kawai.
Yaya, ta tafi?
Wai wanka za ta yi. A ina za ka ɓoye idan ta shiga banɗaki sai ka fice?
Wanka? Akan me za ta yi wanka a gidanki?
To ka sani ko ita ma daga gidan saurayinta take?
Wai ke dan Allah yaushe za ki san ma'anar abin da ake nufi serious ne? Ya za a yi muna cikin irin wannan hali amma kina kawo wasa a ciki? Haba Salma.
Wallahi so nake in ga kana zara idon nan wulu wulu.
Ta tafi ko koya?
Ta tafi. Sai da na leƙa ma na ga ta fice. Amma kamar ta gano wani abu fa.
Me ke gani?
To, da na koma ne na ga yanayinta ya canja, ranta a ɓaci. Kaga a tamfar na da mata ma bata karɓa ba.
To wani abu kika fahimta ko me?
Ka san ka yadda wayanka a falo ko?
Eh.
To ina tunanin kamar ta gani.
Ba na jin ta gane wannan, domin da ta gane wayan nan wallahi da duk maƙotan nan da kewayen unguwan nan sai kowa ya san me yake faruwa a gidan nan, ba abin da ta fahimta.
Kuma haka ne, na san halin Saudat, ta fi kowa kishi. Ta. Sai mu koma falon tunda ta tafi ko?
Ba ta taɓa wayan nan ba.
Allah ko?
Mm.
To kima daga ganin kawai an ajiyewa sai ki hakikanin cewa lalle ta taɓa ba. Ai babu wani maganan ma, to me ma za ta yi tunanin ma me za zai kawo min gidan nan?
Saboda tana zaton ita ma tana da shi ko?
Me ɗin?
Ko kowa sani.
Ke kina da problem wallahi tallahi.
Tana da problem. Waye?
Abdulsamad ne.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Mantuwa kai ne?
In ba mantuwa ne ba, akwai wasu takardu ne da Alhaji ya bani ajiya, shine ce na buƙatar su.
Alhaji nawa? Wai takardun menene?
Ni ma ban san ko takardun me ba. Abin da na sani ne shine tun da ya bani su ban buɗe na gani ba.
To ka fito da shi sai mu duba.
Fito da shi ku duba. Naki ne?
To ba na babana ba ne?
Ke baiwa?
Ma dai ai babana ne ko?
Kai, ai so nake in yi hanzari ne yanzu in koma.
To.
Ba tare da bata lokaci.
Ya kamata. A dawo lafiya.
To, sai na dawo.
Ranka daɗe.
Zo mu je.
To.
Akwai abin da zan baka kawo.
To.
Yawa.
Ina kake? Ina kake? To fito ya tafi.
Amma kin ce min sai ƙarfe 5 zai dawo ko? Me na dariya?
Razanin da kai ne lokacin da ka ji muryarsa shi ne nake tunawa yake bani dariya.
To kuma shine sai baki dariya?
Kuma sai ba. Ai ka san an ce duk abin da aka kuɓuta bayan an razana abin dariya ne, ko baka taɓa lura da haka ba?
Na dai lura kina da matsala wallahi. Ya za ki gama gani na sakankance cewa mutumin nan ba zai dawo ba sai bayan wani lokaci, bayan ke ma alhalin baki da tabbas ɗin hakan.
A'a wallahi baya dawowa. Yanzu din ma wai wasu takardu ne da babana ya bashi da daɗewa ya aji, shine ya zo a gurguje fa ya ɗauka ya fita. Tsoron me kake yi? Gidan nan akwai wuraren ɓuya kala kala iri iri. Daga ni fa sai kai.
Ni duk abin da zai zama na cewa akwai rashin kwanciyar hankali a ciki bana ciki gaskiya. Hatsari ne ai.
Ah, dama ya za a yi hankalinka ya kwanta gida daga ni sai kai.
Ana gabas kina yin yamma.
Ana dai yamma ina yin gabas. Yanzu zo ka bani labari.
Labarin me zan baki?
A ce kawai muna zaune mu biyu ne sai mu gan shi akan mu kwatsam ya zo.
Allah isa bakin ki da ɗanyen kashi. Wannan muguwar magana ce. Sambatunan naki sabo ne, ki daina hisa. Haka ma da na ji gaba na da kika sai na bugawa ina cikin gurin. Kai. Allah ya kyauta. Kin san wani abu? Kina da problem. Allah kina da ba za ki taɓa yin abu wanda ya kamata a ce na hankali kin nutsu na tashin hankali ba yake mai da komai wasa.
Normal nake.
Dubo min abincin nan da Allah, ni ina jin in yayi ki ba ci.
To ai kai zan tambaya, kai da ka kwashe mintuna a cikin kicin din.
Kai.
A kamun nan. Yawwa.
In ka maka ruwa ko?
A bar ruwan tukunna, ai na fi damuwa da abincin. An gaya miki ban karya ba.
Amma ka san ka fi Abdulsamad iya loma?
Loma kaɗai na fi shi?
A'a.
Wake ba ki ci abincin ba ne?
Ana gaya maka ni na ci abinci. Wannan naka ne kawai.
Ah, hakan ne. Amma
Waye?
Hadiza ce.
Ya alaikum. Ya aka yi?
Eh, ban ƙarasa gidan ba, muka yi kiliya da ita a hanya. Ta ɗauko ƙawayenta a cikin mota. Shine sai na sauka a daidai sauri.
To, ba damuwa. Ki je ki kwanta ki huta, ni ma bacci nake ji. Kada ki zo sai na kira ki. Salamu alaikum. Jafar. Jafar. Jafar! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Jafar. Jafar, kakka mutu min a gida. Kumfa. Miss, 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 miss. Miss, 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 miss. Miss, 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 miss.
Ki daina zub da hawayen zargi.
Rukayya, ba hawayen zargi nake zubarwa ba, hawayen takaici nake zubarwa. Saboda ni na tabbatar da cewa mijina yana cikin wannan gidan. Kawai babu yadda zan yi ne, saboda ban da tabbacin hakan.
Kinga, ki ɗauka kawai jikinki ne ya baki ba gaskiya ba. Shikenan kin huta.
Kin Rukayya, duk abin da jikina ya bani, wallahi gaskiya ne ba ƙarya ba ne.
To yanzu ya zaki?
Babu yadda zan yi, amma ina son ke ki min wani abu.
Me kike so ne?
Abin da nake son ki shine zan kira mijin Salma da wayana. Zan ɓoye namba na. Zan baki keki magana saboda ni kai ya gane muryata. Ina son ki gaya mishi da cewa Salma ta riƙe tana cin amanarsa. Ke kuma ba za ki iya jure haka ba, dole ki gaya mishi. Ki gaya mishi cewa ko da yanzu zai iya zuwa cikin gidansa ya bar ofis, zai iya gani da idansa.
Gaskiya ba zan iya ba. Bai yiwuwa na ɓata aure akan abin da baki da tabbas.
Wallahi tallahi ni ina da tabbas Rukayya. Duk abin da jikina ya bani wallahi gaskiya ne.
Ni ban gaskanta ba, don haka ba zan yi ba. Idan ke kin gaskata to sai ki.
Shikenan, babu komai. Halo? Na kira ka ne game da matsalarka kai da matarka. Eh, ni ƙawar Salma ce. Na kira ka in faɗa maka abin da take yi ne, saboda Salma ta daɗe tana cin amanarka, tana cutar ka. Abin yana ci min rai, na rasa ta yadda za a yi in faɗa maka. Yanzu haka Salma tana nan a gida tare da abokinka a cikin ɗakinka suna tare da shi.
Haba Saudat, ya za a yi ki haka?
Waye?
Habu ne.
Lafiya?
A mai gida ne ya bani saƙon kawo.
Mai gida?
Eh.
Ya dawo ne?
A ɗazu ne da zai fita ya ce yanzu mu je karɓo kawo.
Bani.
Nan da fitowa, Hajiya.
Mai akwai da babu.
Yawa.
Ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni.
Malama, gaskiya ba ki kyauta mana ba. Ta yaya tun ɗazu kin zo kin ijiye mana mota a nan, mu kuma gurin mu wajen business ne. Kin zo kin ijiye mana mota a nan, ke kuma ba komai kika siya ba?
Ka yi haƙuri don Allah, don Allah ka yi haƙuri.
A ai ba haƙuri zaki bani ba, da Allah daga yau kake ƙara
To, to.
Sannu da zuwa.
Ina makullin gate ɗin nan?
Gashi nan.
Bani, bani.
A buɗe ko?
To buɗe. Na bincike na gano a cikin jajjagen nan ne guban nan take. Me na miki ke so ki kashe ni?
Ni kuma? Kashe ki? Me kika man da zan kashe?
Ke zan tambaya. Me na miki kike so ki kashe ni?
Wallahi anti, ban taɓa amfani da guba ba.
Ko?
Kuma ban taɓa ganin shi ba. Ban kuma san ya yake ba.
To bari ki ji. Wallahi idan ke baki yi yunkurin kashe ni ba, ni sai na yi yunkurin kashe ki. Kuma idan na kashe ki na kashe banza, saboda babu abin da za a min, ina da daurin gindi da ba wanda ya isa ya min magana. Ki gaya min gaskiya, me na miki so ki kashe ni?
Ba ni na sa miki guba. Wallahi anti, ban sa.
Fita min daga gida.
Dan Allah anti, ki haƙuri.
Fita min daga gida.
Ba ni na sa ba, dan Allah ki haƙuri anti.
Idan baki fita min daga gida ba, zan ɗauko wuka in caka miki. Fita min daga gida!
Dan Allah.
Ki fita na ce ko?
Buɗe min ƙofa mana.
Hajiya ta kulle daga ciki.
Ta kulle daga ciki? Lafiya?
Wallahi ban sani ba.
Baka sani ba. Dama tana haka ne ta karɓi muri.
Wallahi bata taɓa yi ba. Ina ganin yau ɗin ma ɓata mata akai.
Wa zo gidan nan?
Sauda ce kawai ta zo.
Ita kaɗai?
Ita kaɗai. Kuma ga Hadiza ma ta ce ta bar gidan.
Salma. Salma, ki tashi.
Na'am.
Ki tashi na ce, za mu yi magana.
Ka faɗa, ina jin ka.
Ban gane in faɗa kina jina ba. Ki tashi ki fuskance ni mu magana da ki.
Ha. Ya ina bacci zaka zo ka tashe ni kuma ka hauni da tsawa? Haba Abdulsamad.
Ina so miki tambaya kuma ina so ki bani amsa. Ba wani bacci da kike yi. Baccin munafunci kike yi dan kina ɓoye wani abu.
Munafurci kuma?
Ki gaya min. Me dalilin da sake kora Hadiza? Me yasa na ga motar Jafar a haraba gidana?
Yanzu waɗannan dalilan guda biyu har sun isa ka jefe ni da kalmar munafurci?
Ba iyakarsu ba kenan, suna da yawa. Amma wa'annan nake so in tambaye ki yanzu ki bani ansa.
Na kori Hadiza ne saboda na isa da ita, na kuma isa in kore ta. Jafar kuma zaka iya ka kira shi ka tambaye shi me ya kawo motar shi ƙofar gida.
Ba zan kira shi in tambaye shi ba, ke nake tambaya kuma sai kin bani ansa. Ki bani ansa na ce.
Ajewa yayi sun fita da shi da abokin shi, shine ya ga zai zo ya aje tun da gidanka yana kusa, amma zai dawo ya ɗauka.
Ƙarya kike yi. Malam Habu ya gaya min cewa babu wanda ya zo gidan nan tun safe. Ya aka bi ga Jafar ba?
Ta ya za a yi ya gan shi bayan ka ɗauki Malam Habu kun tafi ka bashi sako ya dawo da shi gida? Ya za a yi ya ga zuwan Jafar?
To na ji. Me yasa kika kori Hadiza?
Abdulsamad, saboda na kori 'yar aiki shine zai zama abin sa'in sa tsakanina da kai?
Ƙarya kike yi. Kin yi abin da baki taɓa yi ba a gidan nan. An gaya min cewa ke da Jafar kuna tare a cikin gidan nan. Jafar yana cikin gidan nan. Ki gaya min a inda kika ɓoye shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake jefa na da zargi?
Wannan ba wai Jafar bace? Ko ita ma kina nufin cewa kawo ta yi a ajiye mishi? Eh? Ki gaya min ya aka wayan nan ta zo nan. Haka ne. Ya tabbata. Ya tabbata kuna cin amana ta. Da ke da Jafar. Ko? Kina matsayin matata. Shi kuma amini na. Kuna cin amanata. Mene muku? Ki gaya min laifin mene muku?
Ban ci amanar ka ba.
Ina kika ɓoye shi? Ki gaya min inda kika ɓoye shi. A ina kika ɓoye shi?
Na kashe shi.
Kin kashe shi? Me kike nufi da kin kashe shi? Tambayar ki nake, me kike nufi da kin kashe shi?
Ya nemi dole sai ya yi lalata da ni. Ni kuma na ce masa ba zan iya yadda ba, ba zan iya yin fasikanci ba.
Ya alƙawarin sai ya lalata aurena idan ban yarda da shi ba. Kuma ya gaya min duk abin da ya faɗa maka kana yarda da shi. Ni kuma na ga da ya lalata min aurena gara in yarda ya zo gidan nan. Yau ne wa'adin da muka yi da ni da shi akan sai na yarda da shi. Da ya zo gidan nan shine na zuba mishi guba a abinci ya ci ya mutu.
La haula wala quwwata illa billah. Kika kashe shi. Ina yake yanzu?
Yana kicin.
Me yasa biki sanar da ni abin da ke faruwa ba tun wuri? Yanzu me kika ne yi da shi? Eh? Me kika yi ne da shi?
Dama niyyata in saka shi a mota in kai shi can wani wurin aje shi in dawo gida.
Ya sake tunanin cewa wannan babban al'amarin zai iya karewa ta hanya karama irin wannan kawai? Me ya faru da tunaninki? Me yasa biki gaya min cewa yana neman ki da irin wannan abu tun farko? Ya zaki tunanin cewa kisa shine maganin wannan matsalar?
Ya dage sai ya ci amanar ka. Ni kuma gani nai wannan hukuncin ne daidai da shi.
Oh my God. Ya Allah.
Ka yi haƙuri. Ni ba zan iya cin amanar ka ba ne. Gara kawai ne ka miƙa ni ga hukuma su kashe ni. Amma ba zan iya cin amanar aure ba.
A'a. Zan san yadda zan yi. Ba zan miƙa ki ga wata hukuma ba. Zan fita da gawar daga gidan nan. Zan aikata abin da kika yi niyyar yi. Amma kin san me nake so? Ki ƙoƙari ki fita waje. Ki tabbatar da cewa Hadiza bata shigo ba. Sai ki sauri ki kulle ƙofar. Kin ji ko? Sauri sauri.
Ah, ke? Me da ke gidana?
Kuɗin mota na zo ɗauka da zan tafi gida.
Fita! In ba ni na sake neman ki ba, bana son ƙara ganin ki a cikin gidan nan.
Kin kulle?
Eh, na rufe.
Ina makullin mota Jafar? Ki ɗauko, ki haɗa da wayarsa da komai. Sai mu sa a cikin aljihunsa, kin ji ko? Yi sauri.
Sun amince su yi aiki tare domin samar da jituwa a tsakaninsu, da kuma sannan za a ci gaba da ganawar bayan azumin Ramadan. Ganawar ta baya-bayan nan na zuwa ne bayan tuntubar ɓangarorin biyu da ƙasashen Qatar da Norway suka yi a 'yan kwanakin baya. To domin jin yadda lokutan buɗe baki za su kasance a nan Kano da wasu sassan ƙasar nan, ga Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Azumin yau Laraba a garin Kano za a sha ruwa da ƙarfe 6 da minti 55, sai kuma alfajir wanda za a waye gari gobe ya bullo da ƙarfe 4 da minti 52.
Kai, kai. Zo, zo, Shut up.
A Kaduna garin gwamna kuma a sha ruwa da ƙarfe 6 da minti 57. Sokoto birnin Shehu za a yi buɗe bakin azumin na yau da ƙarfe 7 da minti 10, sai kuma birnin tarayya Abuja za a sha ruwa da ƙarfe 6 da minti 56.
Ka buɗe. Kai, faɗa masa ya zo. Me yake faruwa?
Za mu karkare da jihar Lagos, wato Iko, inda za a sha ruwan azumin na yau Laraba da ƙarfe 7 da minti 6.
Buɗe. Kaje, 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 kaje ka. Mu za ga ka. In ka sake za kwan ciki. Yawa ne wallahi. Kai? Mu za.
Wait, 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 eh, salamu alaikum.
So. Malam. Barka zuwa. An zo lafiya. So madalla.
Bismillah, ga wannan mana.
A ba kuɗi muka zo karɓa ba, ai aiki muke, but kawai ake so.
Zo ka buɗe mana bur, muna magana Alhaji. Malam, kai dan Allah ka mai da wannan kuɗi naka. Wa tambaye kuɗi?
A'a, da an taimaka.
Ba ma son kuɗin ka, zo ka buɗe mana buɗe. Zo, zo, zo nan.
Da dai kun taimaka dai.
A'a ba kai ma taimako, ai shine taimako na aikin ma wannan. Ka buɗa mana bur malam. Ka buɗa da kanka. Ka mai da in ka sake zan kama ka da ka ba mu cin hanci. Ka buɗe bur na gaya ma.
In kana da gaskiya me na kin buɗe but?
Ka ga ba?
Wannan a ciki.
Wannan fa.
Me a ciki?
Eh? You are under arrest. Tala, arrest him, arrest him. Kai, zo nan, zo nan, zo nan. Zo kai ga mota.
Sashi, sashi shiga mota.
Sashi mota. Arrest him, arrest him.
Gawa ce wannan.
Kai, zo. Sashi a mota, sashi a mota, sashi a mota. Sako shi a mota.
Kai, waye ne?
Barka dai.
Yawa, ba sanin ku da zuwa.
Yi mana jagoranci zuwa cikin gidan.
Alhajin yanzu yanzu ne ya fita.
Matar gidan tana nan?
Eh, tana nan.
Mu shiga.
To bismillah. Salamu alaikum. Mala Habu ne.
Lafiya?
Mun samu rahoton cewa an yi kisan kai a cikin gidan nan. Muna da warrant na bincike.
La haula wala quwwata. Kisan kai kuma?
Ha, ba dai nan gidan ba, sai dai idan an samu matsala.
Haka muka samu rahoton. Idan muka duba za mu tabbatar da cewa haka ne ko ba haka ba. Okay, sir.
Dan Allah waye mana sharrin nan?
Me yasa za a tsallake kowane gida a zo a yi muku sharri?
Ha. Wataƙila wanda ya mana wannan cunan ya tsane mu ne yasa ya mana haka.
Baki zaci daidai ba. Wanda ya sanar da mu baya son jinin Jafar ya tafi a banza ne. Ya aka kika razana? Kina mamakin mun san fiye da abin da kike tunani ko?
Ba haka ba ne. Na girgiza ne da na ji ka ce Jafar aka kashe.
Wani Jafar?
Kai wane Jafar kake magana?
Jafar Yusuf.
Ranka ya daɗe, mun bincika ko ina da ina ba mu ga komai ba sai wannan abu.
Jafar A. Yusuf, ga ATM card ɗinsa, yana ina?
Ni gaskiya wannan ba daga gidana aka ɗauko shi ba. Ya za a yi ku ɗauko abu ku shigar da shi cikin gidana? Ku ji tsoron Allah, haba dan Allah.
Tabɗijan, kin zo da gagarumin rainin hankali. To za ki ga yadda ake wasa da hankali. Domin sai kin yaba wa aya zaƙinta. Kin ga? Kawai abin da ya fi miki ki gaya mana gaskiya. Domin rashin yin haka. Hello? An ga gawa? Ok. An gano Jafar, ko kuma in ce an gano gawa Jafar a cikin buɗin wani mota na mutum da ya ba da sunansa a matsayin Abdulsamad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulsamad.
Abin da kuka aikata kenan? Kun kashe mutum kuka sashi a cikin mota za ku je ku jefar da shi? Me yasa kuke tunanin wannan abin za ku iya tsira?
Wallahi Allah ba mu muka kashe shi ba. Wallahi ba mu bane.
To ki sani mun kama ki da tuhumar laifin yin kisa. Ki adana kalamanki, wataƙila in lauyan ki ya zo za su yi miki amfani. A rasa.
Ba mu bane wallahi.
A rasa.
To in ɗauki hijabi na mana.
Ban yi ne kashe shi ba. Lokacin da na janatar da shi yana yunƙurin yi wa matata fyaɗe. Shi ne na fusgo shi. Ina fusgo shi sai na dake shi da ƙafata. Sai kansa ya haɗu da bango, ya faɗi kawai ya mimmiƙe. Wallahi bayan da ne kashe shi.
Amma me yasa bayanin ka ya saba da na matarka? Matarka ta ce mana kana gida, ya kira ka a waya, ka ce bari ya jira ka, ya ƙaraso ya same ka a gida. Da ya same ka a gida, ya fakin a ƙofar gida ya shigo cikin gida ya same ka. Ran shi a ɓace, ka tambaye shi lafiya, bai baka amsa ba. Kawai sai ya riƙe cikinsa, sai ya faɗi ya mutu. Ka ga bayanin ka ya saba da na matarka.
Ai ko na gaya muku hakan ba za ku yarda ba, shi yasa.
Watan maganar matarka ce gaskiya kenan.
Eh.
Wannan fa ba daidai bane. Ya kake ƙoƙarin ka ƙirƙiri ƙarya domin ka cutar da shi?
Ni ban ƙirƙiri ƙarya domin in cutar da shi ba. Shi ya ƙirƙiri ƙarya zai cutar da rayuwarsa. Malam Abdulsamad, mutumin da ka kashe abokinka ne, sannan yana da 'yan uwa da abokan arziki. Me yasa kai tunanin kashe shi shine mafita a gare ka? Me yasa kai baka yi tunanin cewa kai ma za ka mutu ba?